Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon sanata daga jihar Kaduna ya bayyana cewa kayar da Atiku a zaɓen fidda gwani zai yi wahala a jam'iyyar ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kayar da Atiku Abubakar a zaɓen fidda gwani na takarar shugaban kasa a jam'iyyar ADC zai yi wahala. Sanata Shehu Sani ya bayyana hakan ne yana mai cewa Atiku yana da ƙarfin gaske cikin jam'iyyar saboda yawan goyon bayansa da tsarin siyasarsa da kuma tasiri a faɗin ƙasar. Zaben fidda gwani ba a kan gama gari jama'a ake yin sa ba, kuma Atiku zai iya samun kuri'u mafi yawa a zaɓen jam'iyyar ADC inda yake tare da Peter Obi da kuma karin wasu. Atiku yana da ƙarfi wajen samun nasara a zaɓen fidda gwani, musamman saboda kuɗi da tasirin siyasa. Obi ba zai iya samun nasara ba sai dai wani ikon Allah ko kuma idan Atiku ya janye, in ji shi. Sani ya kuma ce Atiku ya tsaya takara sau shida, yana da ƙarfin cin zaɓen fidda gwani saboda tasirinsa da kwarewarsa, sai dai ya yi gargaɗin cewa zaɓin Atiku na iya kawo cikas ga jam'iyyar a zaɓen gama gari saboda batun juyar da mulki zuwa kudu. A wani labari kuma, guji tsohon dan majalisar wakilai kuma jigo a jam'iyyar PDP, Honorable Abiodun Ole, ya auna gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Abiodun ya bayyana cewa gwamnan Makinde na da ƙarfi a siyasance da kwarewa da kuma jagoranci da zai iya taimakawa PDP kawo kujerar shugaban kasa daga hannun shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Jaridan Tuburin ta ce Abiodun ya bayyana hakan ne yayin da yake magana da 'yan jarida a gidansa da ke Ibadan yayin bikin cikar shekara 65 da samun yancin kai. Abiodun ya bayyana gwamna Makinde a matsayin ɗan siyasa mai tawali'u, abin dogaro wajen tattaro mutane daga tushe, kuma gogaggen mai mulki wadda yake da baiwa ta musamman. Abiodun ya kara da cewa nasarar Makinde wajen haɗa kan PDP a jihar Oyo da kuma tafiyar da gwamnati ta hanyar jan kowa a jiki hujja ce da ke nuna zai iya sake gina PDP a matakin ƙasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.